Yau zan muku bayani kan yadda ake amfani da tretinoin kamar yadda na muku alƙawari. Kafin mu shiga cikin yadda ake amfani da tretinoin, ya kamata ku san cewa tretinoin is a prescription only medication. Abin da nake nufi a nan shi ne, ba wai haka kawai on your own za ka je ka siyo tretinoin ka fara amfani da shi ba. Magani ne da ya kamata a ce likita ne zai rubuta maka based on in ka cancanci a rubuta ma, sa'annan ka yi amfani da shi. So kafin ka fara amfani da tretinoin, akwai abubuwa muhimmai guda uku da ya kamata a ce kana da su. Abu na farko shi ne face wash, wato wanda za ka dinga amfani da shi kana wanke face ɗinka. Abu na biyu shi ne moisturizer, wanda za a dinga amfani da shi ana moisturizing skin ɗin face ɗin. Abu na uku kuma shi ne sunscreen. Ba a amfani da tretinoin ba tare da ana amfani da sunscreen ba. So waɗannan abubuwan guda uku yana da matuƙar muhimmanci mutum a ce yana da su kafin ya fara amfani da tretinoin. And abu muhimmi na gaba da nake so ku sani kafin in muku bayani yadda ake amfani da shi shi ne, masu ciki ba sa amfani da tretinoin. Idan kina da ciki ko kuma kina da niyyan ki ɗauki ciki nan gaba ba da jimawa ba, ba za ki yi amfani da tretinoin ba. So idan mutum zai amfani da tretinoin, abu na farko da ya kamata ya sani shi ne zai fara da lowest strength ne. Akwai 0.1%, akwai 0.05%, sa'annan kuma akwai 0.025%. 0.025% shi ne lowest strength ɗin, sai 0.05, sai 0.1. So idan za ki fara, ana baki shawara da ki fara da lowest strength ɗin. So lokacin da skin ɗinki ya saba da shi, za ki iya canza zuwa strength ɗin da ya fi ƙarfi, amma dai advisably ki fara da lowest strength ɗin, hakan zai fi taimaka miki. Abu na gaba da za ki yi shi ne, za ki fara amfani da shi ne sau ɗaya a sati. Misali, kin fara amfani da shi ranar Tuesday, so in kika sa wannan Tuesday, ba za ki ƙara sawa ba sai Tuesday gaba. At least ki yi haka na sati 4 kafin ki yi graduating zuwa amfani da shi sau biyu a sati. Daga nan kuma sau uku. At least dai duk yawan amfani da za ki yi da tretinoin, in skin ɗinki ya saba da shi, kar ki wuce amfani da shi sau huɗu a sati. Bi ma'ana, idan kika sa yau, ba za ki sa gobe ba sai jibi, haka dai haka dai. Abu na uku, idan za ki yi amfani da shi, za ki yi amfani da pea size amount ne. Idan aka ce pea size amount, za ki sa ɗan kaɗan ne a yatsanki, sai ki amfani da shi gaba ɗaya ki shafa ma entire face ɗinki. Ba a so a sa da yawa. Abu na gaba, idan za ki amfani da tretinoin, ana so ki amfani da sandwich method. Idan aka ce sandwich method, method ne da za ki fara da shafa moisturizer a face ɗinki, sai ki shafa tretinoin ɗin, sai kuma ki zo ki ƙara shafa wani moisturizer a saman wannan tretinoin ɗin da kika shafa. Misali, kin shafa moisturizer, ki bashi time ya settling, sai ki zo ki shafa tretinoin a saman shi. And after kin bashi time shi ma ya settling, sai ki zo ki shafa another moisturizer a saman shi. Hakan zai taimaka, ba zai bashi dama ya yi irritating face ɗinki da yawa ba. Abu na gaba shine, idan zaki amfani da tretinoin, zaki amfani da shi ne kawai da dare, ba da rana ba, amfani da shi da rana. Zaki amfani da shi ne kawai da dare lokacin da zaki kwanta. Abu na gaba, kamar yadda na faɗa muku tun farko, idan zaki amfani da tretinoin, ki tabbatar cewa kina da sunscreen. Ba a amfani da tretinoin ba tare da ana amfani da sunscreen ba. Amfani da sunscreen zai taimaka ma skin ɗinki sosai, saboda abin da tretinoin yake yi shine zai yi increasing, like zai ƙara saurin yanda skin ɗinki yake renewing, skin cells ɗinki suke renewing kansu. So kun ga za ka samu new skin a face ɗinka, and kuma sai ka je kana exposing ɗin shi da rana. Mun san cewa akwai UV rays daga rana wanda suke affecting skin ɗin mutum. So amfani da sunscreen zai taimaka protecting waɗannan sababbin skin cells ɗin daga wannan effect na UV rays ɗin da ake samu daga rana. Abu na gaba, ko da ba lokacin da zaki amfani da tretinoin ɗin ba, yana da kyau ki ta yawan moisturizing face ɗinki during the day. Bi ma'ana, ki ta yawan shafa ma face ɗinki moisturizer, hakan zai taimaka. Abu na gaba, idan kina amfani da tretinoin, farko farkon fara amfani da shi zaki iya samun acne ɗinki ya ƙaru. Abin da ake kira purging. Za ki iya samun acne ɗin ya ƙaru, ya ta ƙara yawa fiye da yadda yake a da. Dalilin faruwar hakan shine wannan acne da sauran abubuwan da suke under your skin, na gaya muku tretinoin yana increasing yadda skin cells suke renewing kansu, to zai sa su fiffito su fiffito, samu su mutu, yanda da wannan purging ɗin ya yi calm down, kin kai stage ɗin da ya yi sauƙi, to za ki fara ganin canji sosai a skin ɗinki. And abu na gaba da nake so ku sani shine you have to be patient. Idan za ki yi amfani da tretinoin, ba wai da kin fara amfani da shi maybe a week or two za ki ga result ɗin da kike nema ba, a'a, yakan ɗau lokaci. Wani lokaci zai ɗauki wata 2, wata 3 kafin ki fara ganin abin da kike buƙata. So amma idan kika yi haƙuri kika ci gaba, tabbas za ki samu abin da kike so. Amfani da tretinoin yana da, ya zan ce, yana da wahala, ko kuma in ce yana da takuri, especially in kina fita lokacin da kike cikin purging phase ɗinki. In ka fita mutane su ganki, "Ah, what is happening?" Kun san mutane za a ta tambayan ki, ƙuraje sun miki yawa a fuska, gashi kaza, all those stuff. So you have to be strong minded in dai kina so ki amfani da shi. And wasu daga irin wannan maganar ne za su ce bari ma dai su bari, it's not worth it. Tunda har kika fara, kawai ki yi haƙuri ki ci gaba da yi, za ki samu abin da kike so. Zai ɗauki lokaci, amma tabbas za ki samu abin da kike so. Idan ka yi amfani da tretinoin kan ƙa'idar yadda ake amfani da shi, duk abin da kake buƙata a skin ɗinka za ka samu. Shi magani ne da, ya zan ce, Zai sa maka komai, you glow, your skin will look smooth, like everything, like your skin will be given. Amma dai sai kin yi haƙuri kafin ki kai wannan stage ɗin da za ki samu da abin da kike so.